247. Muna cikin karatun littafin hadisi na Bulughul Maram min Adillatul Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Kenan muna cikin babu shurutus salah. A cikin wannan babin mun tsaya bisa kan hadisi na 233. A yau za mu tashi bisa kan na 234. وعن معاوية بن الحكم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس، إنما هو التسبيح والتكبير وقراءة القرآن. رواه مسلم. Daga Muawiya dan Hakam, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, lalle wannan sallah babu abin da yake inganta a cikinta na maganganun mutane. Kawai abin da ake yi cikinta shine tasbihi da kabbara da karatun Alkur'ani. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Wa an Zaid bin Arqam qal, kuma an karbo daga Zaid dan Arqam ya ce, in kunna la natakallamu fi salati, haƙiƙa mun kasance muna magana a cikin sallah, ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yukallimu ahaduna sahibahu bi hajatihi, ɗayanmu yana yi wa abokin shi magana bisa kan wani buƙatan shi, hatta nazalat, hasi da ayan nan ta sauka, hafizu ala salawati wa salatul wusta, ku kiyaye salloli da kuma sallah mahihiciya, wa qumu lillahi qanitin, kuma ku tsayu gaban Allah ko kuma ku tsayi domin Allah kuna masu da'a. Fa umirna bis sukuti, sai aka mu umarni da yin shiru, wa nuhina anil kalam, aka hane mu game da yin magana. Muttafaqun alaihi wal lafzu li Muslim. Wannan hadisai guda biyu suna magana bisa kan maudu'i guda ne, shine maudu'in hana magana cikin sallah. Kenan suna nuna cewa duk wanda ya magana cikin sallah to sallan shi ta ɓaci, kamar yadda hadisin Muawiya ibn al-Hakam ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ita wannan sallah babu wani abu da yake inganta cikinta kawai na maganganun mutane, babu wata magana ta mutane take zama wa maslaha ko gyara cikin sallah, kawai tasbihi ne ake cikinta da kabbara da karatun Alkur'ani. Shi kuma wannan hadisin na Muawiya dan Hakam yana da dalili. Dalilin nashi shine da farkon musulunci ba a hana magana ba cikin sallah, kamar yadda wannan hadisin na biyu yake ba da labari na Zaid dan Arkam. Farkon lamari ba a hana magana ba, ana sallah kawai sai ka juya wajen abokinka ka ce, yawa ne kaga jiya da ba ci nasara ba, kamar labarin ya mai hira wata ta duniya wadda kake so, ana cikin sallah kuma ka dawo ka ci gaba da sallan ka, babu matsala da. Amma daga baya sai aka hana. To shi kuma Muawiya ibn al-Hakam, da Allah tabbata a gare shi, bai da masaniya akan cewa an hana, bai sani ba. Ko da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jan mutane sallah, kawai shi ma ya zo ya shiga sau ana sallah tare da shi. Ai kawai sai wani ya atishawa, ko da wani atishawa sai Muawiya ya ce mashi yarhamukallah, sai gaba ɗayan mutanen da suke sallah kowa ya ƙuro mashi ido ya kalle shi, sai ya ce wayyo ni wayyo ka, kamar yadda hadisi ya nuna ƙarara. Ya ce mi na yi? Ah, kuma da suka ji ya ma ƙara ya ci gaba da yin magana, sai aka ci gaba da tattaɓawa, ana kowa na bugun cinye shi, suna nuna mai yayi shiru yayi shiru. Shine Muawiya da kanshi yake cewa falamma ra'aitu annahum yusakkituni lakinni sakattu, da naga suna nuna mini in yi shiru in yi shiru, kawai sai na shiru na ƙyale. Ya ce ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sallame sallah ya gama, ya ce bi abi huwa wa ummi, zan ba da uwata da ubana domin shi. Ya ce wallahi ma ra'aitu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu. Ya ce ban taɓa gani ba, ina rantsuwa da Allah, ban taɓa ganin wani malami ba kahin shi ko bayan shi wanda ya fi shi iya kyautata koyawa. Ya ce wallahi ma ka harani wala na harani wala darabani, ya ce bai mini tsawa ba, Bai mana bakan magana ba, bai bige ni ba, bai zage ni ba. Yace kawai abin da ya ce mani, ce mani yayi, inna hadhihi sala la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Ita wannan sallah da kake gani, babu abin da yake da inganci a yi shi cikinta na maganganun mutane. Abin da kawai ake yi cikinta tasbihi ake yi da kabbara da karatun Alkur'ani. Yace abin da kadai ya faɗa mani. Mu'awiya ibn al-Hakam ya ji daɗin wannan karantarwai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi cikin tsanaki da natsuwa, kuma ya mai uzuri matsayin shi na wanda bai sani ba. Shine yake cewa shi bai taɓa ganin wanda ya yi manzon Allah iya koyarwa ba, kahin shi ko bayan shi bai taɓa samu. Kaga wannan hadisin kenan akwai darussa ciki. Daga cikin darussan da ke daga cikin shi akwai karantar da kyawawan ɗabi'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ƙarshen misali ne a wajen kyawawan ɗabi'u, musamman ma lausasawan shi da sauƙin mu'amalan da yake yi wa mutumin da jahili. Ba daidai ba ne ka yi ma mutum hukunci ko ka tsananta mai magana kuma ka tabbatar da jahili ne, bai ma san abin ba. To in ka tsananta mai ko ka kausasa mai magana, ma'ana kenan kai ya karɓi nasiha. Kuma akwai mutumin da shi da kanshi lokacin da yake nasiha kamar yana nuna kakka karɓa. Ko kana ma mutum, amma cikin maganganunka ko cikin wato yanayin aikinka kana nuna mai ba dole sai ya aiki, kai kawai gaskiya ce za ka gaya mai ko, amma karɓa wannan ba kama da buƙatan ya karɓa. Don haka za ka zo ka wulaƙanta shi ka ce ka gaya mai gaskiya. Akwai mutumin da zai wulaƙanta ka ne ya ci ma mutunci kuma sai ya ɗora da'awan cewa wai ya gaya ma gaskiya. Wannan ba gayan gaskiya ba ne. Wulakanci daban, gayan gaskiya daban. Wanda za ka gaya ma gaskiya kuma kana da manufar ya karɓa ya aiki da ita, ka san salon da ya dace ka bi. Akwai lokacin da kiran shi ne za ka yi ka ja shi gehe, ka mai maganganu masu daɗi. Wane, wallahi kai mutumin kirki ne, amma don Allah ka yi haƙuri. Ka san duk irin yadda mutum ya cika akwai ɗan abin da wata rana ba a rasa ba. Ni matsala guda ce nake ganin ya kamata ka gyara, kuma ita ma na san dan baka sani ba ne ba. Ka faɗa mai cikin salo mai kyau sai ya karɓa kuma ya ji daɗi, ya tabbatar da cewa alheri ne kake nihin shi da shi. Amma sai da ka zo ka same cikin jama'a ka fallasa shi, kayawa ne, wallahi abin da kake ba daidai ba ne, ka san mu gayin gaskiya muke. Wallahi ba daidai kake ba, ko ka gyara ko ka Allah sa ka gyara, kai ka sani, amma dai ba daidai ba ne. Wannan kuskure ne, zunubi ne, wuta zai kai mutum in yana. Sai ka zo ka mai irin wannan kuma ka ce nasiha ka mai ko dai masifa. Haka ba zai karɓi irin wannan nasiha ba. Kuma mutum mai hankali ma ne bai karɓa irin wannan nasiha. Da kaga mutum ya karɓi irin wannan nasiha kawai gili-gili. A zo a wulaƙanta ka cikin mutane a ce nasiha aka ma kuma ka ce ka karɓa, mai hankali baya karɓa saboda ya san cin mutuncin shi ne aka. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da salo mai kyau na karantar da mutane. Kar mu mance a can baya mun karanto hadisin mutumin ƙauye wanda ya zo ya zurara fitsari cikin masallaci ko? Manzo Allah sun sahabbai suka mai ca. Manzo Allah ya ce ku ƙyale shi ya ida. Aka bar shi sai da ya gama bawalin shi. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi daga shi sai shi. Ya kwatanta mai cewa ba a hutsari cikin masallaci. Kan masallaci ne ɗakin Allah. Ya mai nasiha da ya ji daɗi ba addu'a ya ba. Da ya tashi ya raka abi ya ce Allah ka mana gafara da ni da Muhammadu mu bi kaɗai, kakka gafarta ma kowa sai mu. Saboda tsananin abin ya burge shi, ya ji daɗin nasihan da aka, kuma yana kallon kamar babu wani mutumin kirki wanda ke ɗabi'a ta ƙwarai irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa ya ce kamar mu gafara mu bi kaɗai, kaka gafarta ma kowa banda mu. Manzon Allah ya dariya ya ce wannan mutumin ya tare abin da ke da faɗi. Gafara Allah za ka tsaidawa akan mu bi kaɗai. To wannan hadisin na Muawiya ibn al-Hakam ya karantar da haka. Sannan kuma cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa farko da ashe ba a hana magana ba cikin sallah, daga baya ne aka hana. Kenan duk magana wadda ba ta da alaƙa da gyaran sallah, da gangan mutum ya yi magana cikin sallah ba mancewa ya yi ba, kuma magana ba ta da alaƙa da gyaran sallah, to kai wannan magana tana ɓata sallah. Shine abin da wannan hadisi yake nuna ko. Don haka shine mahallu shahid wanda dalilin shi yasa malam ya kawo wannan hadisin da ya karantar da mu cewa magana tana ɓata sallah. Kenan yana cikin abin da ya dace da mutumin da ya tsayu a sallah ya zamo ya yi ɗa'a ga Allah, ya ƙyale, ya fuskantar da zuciyar shi zuwa ga Allah, baya magana. To malaman fiqh sun ce maganar da take ɓata sallah Sai maganar da aka yi da gangan kuma ba ta da alaƙa da maslaha ta sallah. Amma in mutum ya yi magana ba da gangan ba, ba ta ɓata sallah. In mutum ya yi magana wadda take da alaƙa da maslahar sallah, ba ta ɓata sallah. Magana ba da gangan ba shine ka yi wata magana wadda ba ta da alaƙa da sallah amma ba da gangan kai ba, to wannan ba ta ɓata sallah. Ka yi magana wadda take da alaƙa da maslahan sallah kenan, ko dai watakila za ka gaya ma liman wanka fa sallah fa ta fa cika, kawai sai ka faɗi haka nan misali. Wata magana tana da alaƙa da sallah ko ba ta da alaƙa da? Tana da alaƙa da sallah, kaga ba ta ɓata ma sallah. Kai ka ga liman ya tashi an yi tasbihi ya ƙi dawowa, ka ce kai liman fa wannan sallah ta cika. Yanzu in ka ce haka ai kaga, ko kuma kamar yanda mai ahadari ya faɗi ko ya ce kawai in liman ya rasa ko raka'a nawa ce, ya yi tunani ya rasa ko ta, kawai sai ya tambayi wani, ce haladu wai yanzu raka'a nawa ce wanda muke ci? Kaga a nan ya yi magana, shi ma sai ya ba shi amsa ya ce a wagga ta uku ce. To in kuma haladu bai sani ba, kaga yanzu a discussion ɗin tana iya tsawo. Ya ce wallahi ni ma ina jin ko ta uku ce ko ta huɗu, a dai tambayi dai hadi, sai zama abin ya yi tsayi. To magana ko da ta ɗan yi yawa haka, ta zama kamar tattaunawa, in dai tana da alaƙa da sallah, wasu malamai suna da ra'ayin cewa ba ta ɓata sallah. Dalilin su shine sun jingina akan hadisin Zulyadain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a zafar raka'a biyu ya sallame. Mutane suka yi digi-digi suna ta kallon juna suna mamaki. Wasu suka tashi suka je wajen masallaci ana ta tattaunawa, wai an rage sallah ne ko dai menene ya faru? To sai Zulyadaini shi ya tunkari manzon Allah ya ce, ya manzon Allah, wai rage sallah ne aka yi? Wahayi ne ya sauka daga yau sallah ta rage, ko dai mantuwa ce kai? Manzon Allah ya ce ko guda bai faru ba, ban yi mantuwa ba kuma ba a rage sallah ba. Sai Zulyadaini ya ce to tabbas kam kayi mantuwa in dai ba a rage sallah ba. Kai manzon Allah ya tambayi jama'a, wai jama'a da gaske ne na rage sallah? Abinda Zulyadaini yake faɗi, mutane suka ce eh haka nan ne, kayi sallah raka'a biyu ne. Sai manzon Allah ya juya ya kalli alƙibla ya ce Allahu akbar. Ba wannan zancen da aka yi da wannan hirarrakin da aka yi duka cikin sallan ne ake, shine hujjansu. Suka ce don inda ba cikin sallan ne ake ba da sai a ga an sake ta, amma da manzon Allah ya kabbara me aka yi? Kamci ne aka yi, kai gaba ɗorawa aka yi kawai. Da aka kawo cikon raka'a biyu daga baya sai aka yi sujudu sahwi. Kenan wannan yana nuna ashe ci gaba ne aka yi. To sai suka ce wanga hadisin dalili ne akan cewa in an yi magana, in dai magana tana da alaka da gyaran sallah, to ba ta ɓata sallah. Wadda ba ta da alaka da gyaran sallah ita ce take ɓata sallah. Kenan in mutum ya yi magana da gangan wata magana ta daban ta waje, ka ana sallah kai sai ka ce wane ka yi ƙoƙari ka aje mana abinci na, yanzu ka kaga ba ta da alaka da sallah ko kuma wani labari can daban ka kawo mutum ka yi ma mutum magana. Wannan hadisin ya nuna mamu cewa yin magana cikin sallah da gangan kuma magana da ba ta da alaka da gyara na sallah to tana ɓata sallah. Wa an Zaid bin Arqam, shi kuma wannan hadisin na Zaid dan Arqam shi ma ya karantar da mu abin da wancan hadisin ya karanta, kuma ya gaya mu cewa farkon lamari da ana magana cikin sallah ba a hana ba. Domin Zaid dan Arqam ya ce haƙiƙa mun kasance da muna magana cikin sallah a zamanin manzo Allah sallah. Kawai ɗayan mu in ya zo ana sallah sai ya yi ma ɗan uwan shi magana bisa kan wani buƙata. Sai da Allah ya sabkar da wannan aya. Ayar tana cewa hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli. As-salawatu wannan dukkanin salloli ake ne, azhar, la'asar, magariba, isha'i, asuba. Ku kiyaye salloli gaba ɗayan su, ku kiyaye su. Kiyaye salloli ba ya zama kiyayewa sai in mutum ya kiyaye su duka. In ka kiyaye wasu baka kiyaye wasu, to kai ba mai kiyaye salloli ba ne. Da a ce misali mutum yana kiyaye azahar kullum da kyau, la'asar da kyau, magariba da kyau, isha'i da kyau, asuba ce ke da tangarɗa, ita wannan baya kiyaye ta. To wanga ba mai kiyaye salloli ba ne. Dole sai in mutum yana kiyaye su gaba ɗaya. In ya kiyaye wasu bai kiyaye su ba, bai yi ba. Shi addini ba a kalas kasa shi. Nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa, ba a kafa ɗaya ciki kafa ɗaya waje, gaba ɗaya ake. Saboda haka a kiyaye salloli Allah ta'ala ya ce, sai ya ce wa salatul wusta, da kuma sallah mahihiciya. Kaga ya ce a kiyaye salloli gaba ɗaya, kuma sai ya ce a kiyaye sallah mahihiciya. As-salatul wusta ana fassara ta da sallah ta tsakiya, ana fassarawa da sallah mahihiciya, domin kalmar wusta duka tana ɗaukar wannan ma'anai a larabci. Kenan wasu sun ce salatul wusta ana nihin sallah ta tsakiya, shi yasa ma suka yi saɓani wace ce sallah ta tsakiya. Suka ce magariba ce saboda ita ce tsakiyar salloli guda biyu cikin duhu, guda biyu cikin haske, ita ce ta tsakiya. Sai suka ce a ita ce ta tsakiya saboda adadin raka'o'inta, raka'o'inta uku ne, su kuma sauran daga mai biyu sai mai huɗu. Wasu suka ce a sallah ta tsakiya ita ce kaza. Ma'ana dai akwai maganganu da yawa wajen malaman tafsiri akan as-salatul wusta wannan, amma ingantaccen zance shine sallar la'asar ita ce salatul wusta, domin haka manzo Allah sallallahu ya fassara kamar yadda hadisin na gazawatul khandaq ya tabbata. To an ce a kiyaye salloli duka, kuma sai aka ce was salatul wusta, kuma da sallah mahihiciya, saboda a nuna ita wannan sallai daban take. Can da aka ce as-salatu hadda ita, amma wannan zikirul khas ba'da al'am, ambato ne keɓantacce bayan ambato na gaba ɗaya. Wannan kuma salo ne na balaga wanda yake nuna mahimmancin abin da aka ware aka ambata shi. Wa qumu lillahi qanitin, kuma ku tsayu domin Allah. Qumu lillahi, ku tsayu. Wannan kaga ya nuna tsayuwa cikin sallah dole, da haka tsayuwa rukuni ne a cikin rukunin sallah. Dole ne mutum ya yi sallah daga tsayen matuƙar dai yana iyawa. Abu kawai uzuri shine in ba ya iyawa saboda rashin lahiya ko wata larura, lokacin nan ne zai iya, amma in dai yana iyawa to dole ne ya yi sallah daga tsaye. Wa qumu lillahi qanitina, na wasu sun fassara shi sakitina, dalilin wannan hadisin na Zaid dan Arqam, sun ce ma'ana ku tsayu wato domin Allah kuna masu yin shiru. To wasu kuma sun fassara qanitina da cewa kuna masu da'a, wasu sun fassara qanitina da cewa kuna masu tsawaita tsayuwa. Alqunutu a larabci yana zuwa da ma'anan tulul qiyam, tsawaita tsayuwa, kamar yadda Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih. Sannan alqunutu yana zuwa da ma'ana at-ta'a ko kuma luzumu ta'a, ana ce mai alqunut. To duka an fassara a nan wurin, Allahu ta'ala a'lam. Yace fa umirna bis sukut, sai aka mamu umarni da yin shiru, wa nuhina anil kalam, aka hana mu yin magana. Muttafaqun ala lafzil Muslim. Kenan wannan aya ta nuna cewa an hana magana cikin sallah daga lokacin da aka saukar da ita, shikenan magana cikin sallah ya haramta. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التسبيح للرجال والتصفيق للنساء. متفق عليه. زاد مسلم في الصلاه. Daga Abu Huraira idan Allah tabbata a gare shi ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce tasbihi wato lirrijal wannan na mazaje ne. Kaga wannan hadisin shi kuma maudu'in shi shine yana magana bisa kan wasu ayyuka da ake aikatawa cikin sallah. To tun daga kan shi har zuwa sauran hadisai wanda za su kaiwa ƙarshen babin, duka suna magana ne bisa kan wasu ayyuka da ake aikatawa a cikin sallah. Kenan wannan hadisin ya karantar da mu cikin sallah ana tasbihi idan liman ya shiga daji, idan sai a yi tasbihi. Shine hadisin ya ce maza su suke yin tasbihi, mata su kuma su yi taɓi. At-tasbihu lirrijal wat tasbihu lin-nisa, taɓi na mata ne. Shi ma hadisin yana da dalili. Dalilin shi shine manzo Allah sallallahu wata rana ya tafi wajen sulhu tsakanin wasu daga cikin sahabban shi wanda sun dan samu wata matsala tsakankanin su. Ya je ya sulhunta su, yana can wajen sulhunta su har lokacin sallah yayi. Bilal ya ranga da kiran sallah, shiru, manzo Allah sallallahu bai zo ba. Sai Bilal ya taso ya ce ma Abubakar ya shiga gaba ya ja mutane sallah. Abubakar ya ce babu damuwa. Aka tada sallah, wato Abubakar ya shiga gaba ya ja mutane. Abubakar ya yi raka'a guda da mutane, sai manzo Allah sallallahu ya zo. Abubakar bai san manzon Allah ya shigo ba. Manzon Allah ko da ya shigo sai ya shiga cikin sahu ya kabarta sallah tare da mutane. Amma Abubakar bai san manzon Allah ya shigo ba. Su kuma mutane kawai wato sai suka kafa tafi suna yi wa Abubakar ta. A'a, Abubakar Ya ga to akwai wata matsala kenan, sai ya waiwayo. Ce Abubakar ba waiwaye cikin sallah, amma duk da shi ana tattaɓi ana tattaɓi, kawai sai ya waiwayo. Ko da ya waiwayo sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sahu. Kawai sai Abubakar ya yi regile ya ja baya, ya dawo cikin sahu. Manzon Allah ya mai nuni cewa kawai ya ci gaba. Ina ya ji ba iyawa. Kawai Abubakar ya jawo baya ya shiga cikin sahu, sai manzon Allah ya wuce. Sai manzon Allah ya ida yi wa mutane sallah. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallame sallah, sai ya ce ayyuhan nas, malakum idza nabakum shay'un fi salati akhadhtum fi at-tasfiq, akhadhtum fi at-tasfiq, innama at-tasfiqu lin-nisa wat-tasbihu lir-rijal. Yace ya ku mutane, me ya same ku idan wani abu ya faru cikin sallah kawai sai ku kama taɓi? Ci ai taɓi na mata ne, su maza tasbihi suke yi. Bayan manzon Allah ya karantar da su cewa taɓi na mata ne, maza tasbihi suke, sai dawo ga Abubakar ya ce kai kuma Abubakar, me yasa lokacin da na yi maka nuni na ce ka ci gaba da yi ma mutane sallah, ka ƙi ci gaba da yi wa mutane sallah? Sai Abubakar ya ce ma kana yanbaghi libni Abi Quhafata an yusalliya bin nasi bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace baya dacewa ga ɗan gidan Abu Quhafa a ce ya ci gaba da jan mutane sallah gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ba yayyuwa haka nan. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi, ya karɓi uzurin shi. Don haka wannan shine sanadin wannan hadisin. Kenan hadisin ya karantar da mu cewa in liman ya samu kuskure, ko dai sallah ta cika, sallah isha'i ce, an yi raka huɗu, sai ya tashi zai karo ta biyar, to tasbihi maza za su. In akwai mata masallacin su za su dora taɓi. Taɓin kam shine su dora buga hannunsu na dama a bayan hannunsu na hagun haka. Kenan shine taɓin da za su dora yi. Wannan hadisin ya karantar da mu cewa in liman wani abu ya faru wanda wato bako ne cikin sallah, to tasbihi ne ya dace a yi mashi. Haka su kuma mata za su yi taɓi ne, ba za su yi tasbihi ba. Ba a ce subhanallah subhanallah, haka mata za su ce, mata kuma za su yi taɓi. Sannan hadisin ya karantar da mu ashe ainihin taɓi aikin mata ne. Don haka baya halatta ko cikin sallah ko wajen sallah a samu ƙattai suna taɓi. Ina wannan taɓi yanda aka sanya yanzu taɓi ya zama kamar maza da mata duka za su yi. Asalin shi kaga yahudanci ne, bai da alaka da musulunci. Ko reunion ake yi da wani ya magana an ji daɗi sai ya ga mutane da tawa hada farfara suna taɓi kamar ɗiyan birwai. Wannan ɗabi'a ce ta mata. Musulmi ba ya wannan yahudancin. Musulmi ba asali musulmi an karantar da shi abin da ya kamata ya yi idan wani abu ya burge shi ko ya ba shi mamaki, akwai abin da za yi, amma ba taɓi ba. Don haka ba daidai ba ne musulmi ko kuma wato an zo za a girmama wani a bashi kyauta, da an bashi kyauta an girmama shi sai mutane su shiga taɓi. Kana jiran ka ga taron mata sai ya kattai da gashin baki, wasu ne ke taɓin. To taɓi na mata ne in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ko a cikin sallah ko a wajen sallah. Sannan ma in ka karanta Qur'ani sai ka ga taɓi wato aiki ne na mushrikai cikin ibadansu. Ibadan mushrikai su suke. Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal bait illa muka'an wa tasdiya. Wato sallansu, ibadan mushrikai da suke, sallar da suke a wajen ɗakin Ka'aba ba komi ba ne sai shewa da taɓi. Haka Allah ta'ala ya ce illa muka'an wa tasdiya. Kenan kaga taɓi ta wani ɓangare koyi ne da mushrikai, yanzu kuma ƙarara koyi ne da turawa, aikin su ne, haraka su ce, sana'ar su ce, kayan su. Kamar yadda ka san mutum za diskur sai ya zo ya ce madame et monsieur, sai ya fara gayin mata. To shi ma wannan iskancin yahudanci ne, ka fara gabatar da mata sannan ka kawo maza. Kuma yana cikin tsarin Yahudawa, su ne suke nuna cewa mata suna da bawa, ai suna da haƙƙi, ai su maka su suka yi tariri da mata har suka nuna daidai suka da maza, kai har suka ba su matsayi ma fiye da maza. Wannan ne yasa in za su magana ga mutane zaune sai su fara gabatar da mata sannan su ambaci maza. To akwai masu ɗabi'u irin na Yahudawa, masu koyi da su ido rihe, wanda su ma ko Laraba sai ka ji wani in za ya magana ayyuhas sayyidatu was sadat, a ƙarya kake, ayyuhas sadatu was sayyidat ake fara cewa. Da haka sai an fara gabatar da maza akan mata, saboda haka salon Qur'ani yana gabatar da maza ne saboda su suke da gabaci, taqdiman lidhi qadami wa lirrijali alaihinna daraja. Da haka gabatar da Mata akan maza a wajen bayani ko wajen kira ko wajen gaisuwa, wannan duka tsari ne na Yahudanci, ya kamata musulmi ya nisance shi, ko kuma tafi lokacin da wani abu ya ƙayatar da kai. Sannan manzo Allah sallallahu ya ce at-tasbihu lirrijal wat-tasfiqu lin-nisa, muttafaqun alayhi. Zada Muslim, Muslim ya ƙara fi sala, ya ce a cikin sallah. Wa an Mutarrif ibn Abdullah ibn Shakhir an abihi qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli wa fi sadrihi azizun ka azizil mirjal min al-bukai. Akhrajahu al-khamsatu illa Ibn Majah wa sahahahu Ibn Hibban. Daga Mutarrif dan Abdullahi dan Shakhir, daga baban shi, ya ce na ga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi yana sallah, wa fi sadrihi azizun, kuma a ƙirjin shi akwai bubbuga, ka azizil mirjali, kamar bubbuga na tukunya, min albuka'i, na daga kuka. Akhrajahu al-khamsatu, al-khamsatu suka fitar da shi. A istilahin Malam Ibnu Hajar, idan ya ce al-khamsa, kamar yadda ya gabata tun farko, yana nihin ashabu sunan guda huɗu: Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah da Abu Dauda. Waɗannan hudun. Sannan cikon na biyar ɗin shine wa? Shine Imamu Ahmad. Waɗannan su ne alhamsa idan ya ce akhrajahu alhamsa. In kuma ce akhrajahu sab'a, sai ka karo Bukhari da Muslim akan waɗannan guda biyar ɗin. Kenan su ne. To ya ce waɗannan su suka fitar da wannan hadisin illa Ibn Majah, sai ya togace Ibn Majah, ya ce sai Ibn Majah shi bai fitar da shi ba, kuma Ibn Hibban ya inganta shi. Mahallin shahidi cikin hadisin shine ya halatta mutum ya yi kuka a cikin sallah, ko da kukan ya ja shi sai ya yi shashsheka, wannan babu matsala. Domin wannan sahabin ya ce ya ga manzon Allah yana sallah, ƙirshin shi yana sububbuka saboda tsananin tsoron Allah da manzon Allah. Sallah in ya tsayi gaban sallah, to yana halatto tsoron Allah a zuciyar shi, kuma shine sifar sallan masu tsoron Allah. Da kayi kabbara ka ce Allah ya fi kowa girma, to ya kamata a same shi a zuciyanka, ka a samu wani mai girman kuma na biyu a cikin zuciyanka. Tunda kai ka faɗi ka ce Allahu Akbar, kenan kana nihin ka yi tsaye gaban Allah wanda ya fi duk wani abu na duniya girma. To in dai da gaske kamata ya ce shi ka halarto da shi da tsoron shi a zuciya. Amma da ka ce haka nan kuma sai aka ga wasu abubuwa masu girma nan su ma sun yi ta bujuro ma a zuciya, suna ta taho maka. To kaga kenan akwai ɗan tawaya cikin wannan magana naka na Allahu Akbar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah yana halarto da tsoron Allah, ƙirshin shi ma ake ganin yana zububbuka kamar irin yanda tukunya in ana dahuwar wani abu, tukunya ana dahuwar nama ko wani abu, idan ya taso yanda take zububbuka, haka a ƙirshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zububbuka. Kuma saboda kuka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, to kuka cikin sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka cikin sallah, sahabban shi suna kuka cikin sallah, Umar bin Al-Khattab yana kuka cikin sallah, Abubakar lokacin da manzon Allah ya rashin lahin yayi tsanani ya ce amma Abubakar umarni ya ja mutane sallah, Aisha cewa ta yi, ya manzon Allah, inda ka ce Umar, domin shi Abubakar mutum ne mai laushin zuciya, idan ya fara jan sallah ba abin da za a ji sai kuka, kuka yake rinjayar shi. Da nuna sahabbai suna kuka cikin sallah. Kuka cikin sallah babu matsala, ko da mutum cikin kukan nashi ya ja ya yi shashsheka, duka wannan baya tauye sallah, baya ɓata sallah. Kenan wannan ya halatta yi shi. Sai dai kawai wato irin kukan nan na bakaken jahilai ne abba su jahilai wanda zai zo yana kakalo kuka da ƙarfin tsiya yana jawo shi sai ya zo cikin sallah. Sannan in kukan ya zo ka je har haushi yake haɗa da shi, ko ka ji shi cikin kukan har ya ma wato yana kuwa irin su bayan nan jahilai, sai ka ji har da raki da ihu yake yi. Wannan kaga akwai wuce iyaka, komi wuce iyaka cikin shi matsala ne. Wa an Ali radiyallahu anhu qala kana li min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama madkhalani fa kuntu idza ataituhu wa huwa yusalli tanahnaha li, rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah. Daga Ali yarda Allah ta tabbata a gare shi ya ce ya kasance ina da lokuta guda biyu da nake shiga a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa kuntu, sai na kasance, idza ataituhu wa huwa yusalli, idan na zo mashi yana sallah, tanahanaha li, sai ya yi mani gyaran murya. Rawan Nasa'i, Ibn Majah. Wannan hadisin na Ali yarda Allah tabbata a gare shi. Ali sahabi ne mai matsayi. Wato dan dan uwan mahaihin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana da matsayi cikin famin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake.
Sannan Ali, yarda Allah tabbata gare shi, matsayin shi ne yasa shi yana da wasu lokuta guda biyu wanda yana shiga wajen manzon Allah da ba kowa ke da wannan damai ba. Yana wannan nuna yana kai kawo gidan manzon Allah sallallahu kai kawo wanda ba kowa yake da wannan wato permission kin bai. To shi Ali saboda matsayin shi na ɗan gidan ne ko kuma sannan bayan ɗan famin ne kuma gashi yana auren Fadima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Ali yake cewa ina da wasu lokuta guda biyu wanda nake shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin lokutan. To sai na kasance in aka yi katari na zo yana cikin sallah kawai sai ya mini gyaran murya. Mahallu shahid shine ya halatta mutum ya yi gyaran murya cikin sallah ko da manufar ya sanar da wani cewa yana cikin sallah. Kenan wannan babu matsala, gyaran murya don manufar ka sanar da wani cewa cikin sallah kake, wannan babu matsala tattare da shi. Shine abin da hadisin ya nuna. Wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qultu li Bilal kayfa ra'aytu Rasul sallam yaruddu alaihim hina yusallimuna alaihi wa huwa yusalli qala yaqulu hakaza wa satakaffahu akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu. Daga Ibn Umar ya Allah tabbata gare su ya ce qultu li Bilal, na ce ma Bilal kaifa ra'aita an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaruddu alaihim, yaya kaga manzo Allah sallallahu yana maida masu sallama hina yusallimuna alaihi lokacin da suke yi mai sallama wa huwa yusalli alhali yana cikin sallah. Qala sai ya ce ya qulu hakaza, haka yake yi, wa basata kaffahu kawai sai ya shimfiɗa tafin hannun shi. Akhrajahu Abu Dawud da Tirmidhi wa sahahahu. Wannan hadisin akwai darussa cikin shi. Darasi na farko yana nuna mamu sahabbai suna da kwaɗayin ilimi, saboda haka suke tambayar komi na manzo Allah sallallahu, har da tambaya akan ya yake mai da sallama in an mai sallama yana cikin sallah. Karatu na biyu, hadisin ya nuna ya halatta a yi wa mai sallah sallama. To wasu malaman fiqh sun lissafa shi cikin makaruhat, sun ce makaruhi ne mutum yana cikin sallah a mai sallama. To wannan hadisin ya nuna ba makaruhi ba ne, don haka wannan fiqhun ya tashi. Ana yi wa mutumin da yake cikin sallah sallama. Karara hadisi ya nuna wato kenan sahabbai suna yi wa manzon Allah sallama. To in ana yi wa manzon Allah ina zancen karhanci kuma? Dan haka ya halatta kama mai sallah sallama. Wannan shine abin da hadisin ya nuna. Karatu na uku, hadisin ya nuna yanda ake mai da sallama cikin sallah. Kenan in an ma sallama cikin sallah ba magana za ka yi ba ka mai da, a'a yanzu za ka ɗaga takan hannu ne kawai ka mai da shi kenan. Kenan haka nan ne hadisin ya nuni a kai. Saboda yin sallama shine mustahabbi, amma maida ta dole ne. Ayat Qur'ani ta ce wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Rawahu an-Nasa'i ibn Majah. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma shine na karanta wa na bi Qatada ta qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli wa huwa hamilun Umama ibnati Zainab fa idza sajada wada'aha wa idza qama hamalaha muttafaqun alayhi wa li Muslim wa huwa ummu an-nas fil masjid. Daga Qatada yadda Allah ta tabbata gare shi, Qatada ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah wa huwa hamilul Umama, kuma yana ɗauke da Umama ibnati Zainab da ya Zainab. Fa idza sajada wada'aha, idan zai yi sujada sai ya aje ta, wa idza qama hamalaha, idan ya tashi sai ya ɗauke ta, muttafaqun alayhi. Wa li Muslimin wa huwa ya ummu an-nas fil masjid, kuma alhali yana yi wa mutane limanci a masallaci. Wannan hadisin ya nuna halaccin yin wani aiki cikin sallah ko? Da shine malamai suka kawo hujja cewa ya halatta mai sallah ya yi wani aiki. Sai malaman malikiya suke cewa ko ɗan aiki ɗan kaɗan, haka suke cewa ya halatta mai sallah ya aiki ɗan kaɗan, kenan kai zama aiki da yawa ne balle ya ce bari ya kwaɓa siminti. Kenan suke cewa ya halatta wanda yake cikin sallah ya aiki ɗan kaɗan wanda baya bata sallah, babu matsala. To shi yasa manzo Allah sallam ya ɗora sallah. Kuma wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu halaccin 'yan yara su shigo masallaci ko, domin masallacin Annabi ne. 'Yan yarinya karama ta zo ta shigo, kuma manzo Allah ya ɗora sallah kuma yana ɗauke da ita, in zai sujada sai ya aje ta, in zai tashi sai ya ɗauke ta. Kaga wannan ya nuna muna halaccin shigowar yara ƙananu masallaci, amma sharaɗin kasu zama za su takura ma mutane, kar su zo su hana masu sallah shakar. In dai za a iya wato kulawa da su babu matsala, yaro ɗan ƙanƙani ƙarami sosai ya shigo masallaci, in dai wanda ya zo da shi zai iya kula da shi, kular da ba zai takura wa jama'a ba, wannan ya halatta, babu wani haramci cikin haka. Sannan kuma cikin hadisin akwai karantar da mu cewa manzon Allah sallallahu mutum ne mai tawadu, mai kankan da kai, bai da girman kai, bai da jiji da kai, bai da ɗaukan kai, saboda yana ɗaukar ɗan yara ƙananu. Kenan kaga har cikin sallah ma Manzo Allah sallam idan zai tashi tsaye kawai sai ya ɗauke ta ya miƙe tsaye da ita. Idan ya zo sujada sai ya aje ta yi sujada da kyau. Kenan wannan ya nuna ko uwaye mata suke da yara suna iya yin haka da su cikin sallah. Lokacin da kika fahimci ɗan ɗanki kuka zai fashe da shi idan kin ashe shi, to in kin miƙe tsaye sai ki sungume shi. Kuma kin zo kenan ki yi sallan ki haka nan ki kare tsaf, babu matsala. Kuma da wannan hadisin ne shi ma Imam Shafi'i ya buga hujja lokacin da yana sallah rawanin shi ya kwance sai ya ɗaura, sai wasu suke mamaki, kai hada ɗaura rawani ake cikin sallah? Sai almajiran shi suka zo suna tambaye shi, ya aka yi muka ga Imamu kana ɗaura rawani cikin sallah kuma? To kawai amsar da ya ba su ce masu, a hamlu imama asqal min hamali umama. Haka ya ce masu kawai saboda tsananin fiqhun Imamu Shafi'i. Sai ya ce shin ɗaukar rawanin da na yi na ɗaura shi ya hi nauyi akan ɗaukar Umama da manzon Allah? Kaga kenan sai nuna musu cewa ai babu matsala, kana sallah hullarka ta faɗi kawai ka ɗauko ka sanya ka ƙara ƙawata, ba wani matsala. Ba a cewa me yasa mutum zai sa sallah zai sa hulla, ko kuma wato kana sallah da gilashi kawai sai ya faɗi ƙasa sai ka ɗauko ka maida, babu wata matsala cikin haka. Ko kana sallah kawai sai wani abu ya haɗo daga aljihunka sai ka ɗauko shi ka maida, duka babu matsala cikin wannan. Ɗan aiki wanda yake ɗan ƙarami kaɗan cikin sallah, wannan bai ɓata sallah. Shi yasa ba daidai ba ne mutum yana sallah ya ce takawa gare shi da tsoron Allah, salular shi ta cika masallaci da ringin ta yi ta kiɗi, ko kuma ya sa ta music tashi duka ta cika masallaci da hoda, wai shi tsoron Allah gare shi ba zai kashe ba. Ya ai kashe wannan shine maslaha gare ka. Ɗauko salulan ka lalabo ta daga aljihu, ka jawo ka duba ka danna ka kashe, daidai ne. Wannan aikin bai ɓata sallah, kuma shine ma ya yi maslaha kai da takurawa da kake ma mutane ta yi ta ringin. Naka ko da mutum ya mance bai kashe salula ba cikin sallah, sai aka kwalo mai kira tana ciki, to ko kuwa za ka yi ka kashe malam, ba za ka barin ta ba ka ce a ai cikin sallah kake, domin hadisi ya nuna cewa aiki kaɗan bai ɓata sallah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقتلوا الأسودين في الصلاة. Daga Abu Huraira da Allah tabbata a gare shi ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ku kashe baƙaƙe biyu cikin sallah, alhayya wal aqrab, maciji da kunama. Akhrajahu al-arba'a wa sahu Ibn Hibban. Wannan hadisin shi kuma yana karantar da mu ya halatta wanda yake cikin sallah ya kashe abubuwan da suke cutarwa. Dan ka tsaye da abin kan maciji da kunama, hada cinnaka. In ka gano wanga cinnaka zai hana ka natsuwa. Gashi nan ya taho kuma wallahi ba zai barin ka natsuwa ba. Za ka yi ta kallon inda ya nufa, to sai ka sa ɗan yatsan ka ka murje shi, shikenan hankali kwance ka ci gaba da sallan ka. Kenan wannan hadisin ya karantar da mu halaccin abubuwan da suke cutarwa a iya kashe su. Dama musulunci ya yarda a kashe. Asali duk abin da bai cutarwa to baka kashe shi. Bai cutar da kai to kashe mi za ka mai, mi ya maka? Shi ma rai ne, bai halatta ka hudda shi ba haka nan kawai. Amma in dai abu mai cutarwa ne to kashe shi daidai ne. Baka cewa a wai kai tsoron Allah gare ka baka son ka ɗauki ran naka, ko baka son ka ɗauki ran kunama, ko baka son ka ɗauki ran kaza. Duk abin da ke cutarwa kashe shi ya halatta, shine ka'ida. Duk abin da ke cutarwa to dan adam ma in ya zo cutarwa aka ce ya halatta kashe shi, balle kunama ko maciji. Yaran dan adam yake da sauran ƙwari. Dan adam in ya zama mai cutarwa mai kuntatawa, ya Allah ya ce a mai kisan tsiya, a mai gunduwa gunduwa. Baka karanta suratul ma'ida, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan yuqtalu aw yusallabu. Kaga ba ce an yi qutalu ba, an yuqtalu, kalkashe su, ma'ana a musu kisan tsiya. Domin an yi qatalu wannan ciki akwai nuna kisan fa ba fa adi ba ne, ba kisa ba ne adi wanda aka saba, kisa ne na musamman wannan. An yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim. To Allah duk tausayin shi ya ce amma mutum kisan tsiya, ko a gugunce mai a gunce kafar dama hannun hagu, ko hannun hagun kafar dama, ko kuma a kore shi a sa shi kaso, kaso na rai da rai, shine yunfaw min al-ard, dan ba iya kore mutum daga bisa ban kasa, sai dai kawai a sa shi kaso na rai da rai, ba shi ba ƙara hitawa. Kaga in ya zama mutum ne mai banna, dan ta'adda, mai kama mutane matsala, bai san a zauna lahiya, don haka balle sauran dabbobi. Don haka dukkanin dabbobin da suke cutarwa ya halatta kashe su. Wannan hadisi ya nuna kenan ko da cikin sallah ne, balle wajen sallah, ko da cikin sallah ne ta da ake neman natsuwa cikin ta, in dai kaga wata dabba ko wani ƙwaro mai cutarwa to ya halatta ka kashe shi. Kai ko da ma ɗawainiyar kashe shi tasa sai ka waiwaya, sai ka juya, Eh, duka ka yi wannan, sai dai in dai har ka juya ma alƙibla to kawai ka sake sallah. Amma in baka juya ma alƙibla ba, dan waiwaya ne kai kaɗan, wannan ba komi. Waiwaye bai ɓata sallah. Yanzu mun karanta cikin hadisin Abubakar ko? Ya ga manzo Allah sun sallah. Inda waiwaye yana ɓata sallah, da waiwaye wannan shikenan ta ɓace ko? Amma kaga waiwaye bai ɓata sallah, sai dai ya rage ladan sallah. Matsala ne, mun karanta shi a baya ko nan gaba za mu karanta shi. Wanda aka tambayi manzo Allah sun sallan kanshi ya ce hallaka ne waiwaye cikin sallah. Kenan ba a son sa waiwaye cikin sallah. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Kenan babi na gaba shine babu suturatul musalli, babi wanda zai magana akan sutura ta mai sallah. Sutura shine abin da mai sallah yake sanyawa gaban shi domin ya kare kanshi game da waɗanda suke gilmawa suke wucewa. Shine sutura. Yana da hikimomi da ma'anoni. Daga cikin hikimomin shi shine zai taimaka maka wajen ka tsaida ganinka a daidai wato gabanka, ba za ka tahiya da ganinka nesa ba, domin in kasa sutura a ganinka zai dakata iya nan iya suturanka ko. Kenan yana taimaka. Sannan daga cikin hikimomin shi yana sa duk mutumin da zai zo wucewa, kaga da wuya dai mutum ya zo in dai ba wato irin mutanen nan ba waɗanda sai a hankali ragagam ragagam ne. In ga mutum ya zo ya tarra kasa wani abu gaban ka kana sallah, kuma ya zo so yake tsakaninka da wannan abin ya gilma, kai an ga hankalin shi yayi yawa, sai an rage mishi. Da haka yana taimakawa wajen mutane ba za su ɗora girmawa ba ta gabanka suna wato takura maka cikin sallanka. Insha Allah ta'ala karatu na gaba za mu tashi akan wannan babi. Abin da mun karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi. Kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu, nuna muku mun gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.